Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci. Barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan wata mai albarka, watan azumin Ramadana. Allah ya datar da mu da dukkan alkhairan da ke cikin wannan wata. Kada a manta a yi mana share ɗin wannan littafi a group group na WhatsApp da ma Facebook domin wasu su gani kuma abin ya samu, wanda hakan na faɗa muku shi ke ƙara mana ƙwarin gwiwa na ci gaba da kawo muku wannan littattafai. Ana sauraron littafin daga bakin Nishiri Usman Inkiya 99% a nan tashar Hausa Novel TV. Za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Azifa ta ci gaba da ba wa samarin Askandariya labari cewa, ta ce, lokacin da na ɓare bakin zakin nan na jefar, sai na faɗa cikin dajin Iskimo danƙari. Tabbas dajin mugun daji ne, domin wani yankin sai ka gan shi da hasken rana, wani yanki kuwa duhu dundum kamar kabari. Ga wasu ƙararraki da tashin saututtuka marasa kan gado. Wani lokacin kana cikin tafiya sai ka ji ana kiran sunanka, kuma in ka tsaya ka duba ko ka waiga to ba za ka ga kowa ba. Duk iyayen kan wannan daji sam bai ban tsoro ba, kawai dube-dube nake yi ko zan ga Zindiya. Sai da na kwana 7 ina bincike dajin nan, amma sama ko ƙasa ban ga Zindiya ba, balle in ga jaririyarta Nasariya. Hankalina ya tashi, raina fa ya ɓaci. A rana na 8 ne na isa ga wata ƙorama mai ɗauke da ruwa. Ruwan nan ya ban sha'awa, na ji ina buƙatar in yi wanka a ƙoramar. Kawai sai na kwaɓe kayana na yi zigidir haihuwar uwata, na yi tsalle na faɗa ruwan nan danƙari. Ai ina cikin wanka kawai sai na hango Zindiya tana goye da jaririyarta Nasariya. Ho ho, ai sai na kurma ihu na fita a cikin ruwan nan, ko kayana ban tsaya sanyawa ba, na yi kanta. Ita kuwa sai ta fita a guje tana zuba ihun neman taimako. Nan fa muka kasa tsere, tsananin gudun mutuwa da Zindiya take yi sai da ta tashi sama. Tuni ni ma na saɓi karanto da lamusai na tsafi, take na yi sama muka sake kasa wani tsere a sararin samaniya. Sai da muka kwashe kwana 3 muna tsula gudu a sararin samaniya. A rana ta 4 ne Zindiya ta sauko ƙasa, nan fa gudun muka ci gaba da fafatawa tun tana ihu har muryarta ya dishe. Ta dawo ko ta ihun ma ba a ji. To a rana ta 5 ne gajiya ya riske ta, sai ta fara kuka ta faɗa ƙasa tana rungume da ‘yarta Nasariya, inda ni kuma na daina gudu na nufe ta cikin taƙama da nuna izza na ce mata, ya ke Zindiya, lallai ki sani za ki iya rayuwa ba tare da ‘yarki Nasariya ba, amma fa ni sam ba zan rayu ba matuƙar ban sha jinin ‘yarki Nasariya ba. Saboda haka ki miƙo min ita ko kuma in kashe ki in karɓe ta. Zindiya ta ƙara ƙanƙame ‘yarta ta dube ni ta ce, lallai ba zan baki ‘yata da hannuna ba, ki kashe ta, sannan ki sani Ubangiji ba zai bar ki ki cutar da wannan jaririyar ba. Ai ko da na ji maganganun Zindiya sai na fashe dariya, na daka mata tsawa na ce da ita, ke sakarya, lallai ki sani gumaka, ruwa, iska, shanu, aljannu da mutane da sauran abubuwan da muka ɗauke su a matsayin ababen bauta, to dukkansu ƙarya ne, cikinsu babu mai iya taimaka miki, domin baki ɗayansu su ma suna buƙatar taimako. Kawai sai Zindiya ta bushe da dariya tamkar ta zare, sannan ta ɗaure fuska gami da miƙewa sai ta ce min, to wayannan abubuwa da kika lissafo duka su ma bayi ne na Ubangijina, tabbas shi buwayi ne gagara misali, kuma tabbas zai taimaka mini. Raina ya ɓaci na kwarara ihu na nuna ta da tsirin takobi na ce, to Ubangijin naki ya kare ki daga uƙubata. A fusace na tunkaro ta, sai ta ajiye jaririya Zindiya ta sa gwiwowinta a ƙasa ta ɗaga hannayenta sama tana roƙon kariya daga Ubangijinta. Kawai sai na nufi jaririya Nasariya ina dab da ɗaukanta, sai wani jan haske ya zagaye jaririyar nan. Ai ko da na miƙa hannu zan ɗauke ta danƙari, ai sai wani masifaffen zafi da raɗaɗi ya shiga ilahirin jikina ya ratsa ƙwaƙwalwana, tsananin azaba, sai da na kurma ihu na ja da baya, gaba ɗaya jikina ya nemi kamewa. Kawai sai Zindiya ta bushe ta ce min, kin ga kariyar Ubangijina Allah ko? Allah kenan, sarki guda ɗaya, mahaliccin mutum da aljan. A fusace na kama suburbuɗo kalaman tsafi, komai nawa ya dawo daidai, na ƙara yunƙurin ɗaukan jaririyar Nasariya, amma sai wani masifaffen zafi ninkin na da ya ƙara ratsa ni, na ƙara kurma ihu gami da janye hannuna. Sai da na jarraba ɗaukan jaririyar nan sau 12 amma na kasa ɗaukanta. Ai sai na fusata na kurma ihu na falle takobi na kan Zindiya idonta a rufe wajen neman tsari a wurin Ubangijinta don ya kare mata jaririyarta.
Tuni na sa ƙafa na banke ta, Zindiya ta yi sama ta faɗo, na ƙara ƙwallo da ita, sai da ta yi dungure sau uku ta karya ƙafa da hannu, ta kasa ma miƙewa saboda tsananin da kuwa ta ma kasa magana. Na matsa kusa da ita na ce da ita, idan Ubangijinki ya kare jaririyarki, to ke wa zai kare ki daga kaifin takobina? Da ƙyar ta ce min, Allah Ubangijin Musulunci. A fusace na ɗaga takobi zan sare kanta. Kawai sai na ji an daka min wata tsawa mai firgita maza. Tabbas tun da nake a duniya ban taɓa jin dakakkiyar murya irin ta ba. Na tsaya cak sannan na juya don na ga ma'abocin tsawon nan. Sai Azifa ta dubi samarin Askandariya ta ce, shin kun san da wane arangama? Ta murmushi ta ce, ku je ku kwanta domin gobe zan ba ku wani zazzafan horo. Al'amarin Sarki Ƙurungu jama'arsa kuwa sai da suka yi kwanaki 9 suna keta gudu a tsakiyar wannan dutse ba tare da sun saduda ba. Wani tashin hankali ma kwatsam a rana na 10 sai suka yi kicibis da wani baƙin daji a gabansu. Dajin baƙi ƙirin ne, ba a ganin komai na cikinsa sai tsananin duhu danƙari. Take Sarki Ƙurungu ya ja linzamin dokinsa ya tsaya, baki ɗaya runduna ita ma ta tsaya, nan fa aka yi cirko-cirko domin wannan baƙin dajin ba zai shigu da garaje ba. Sarki Ƙurungu ya kalli fuskokin dakarunsa ya ga baki ɗayan hankalinsu ya yi matuƙar tashi, kawai sai ya bushe da dariya sai da ya yi mai isassa, sannan ya ɗaure fuska ya ce, ya ku mazajen fama, lallai ku sani faɗuwar gaba asarar namiji, tabbas babu matsoraci sai asararre. Lallai ku sani wannan daji shine ake yi wa take ihun ka banza. Tabbas ganin ku da shi a cikin baƙin duhu ba tare da kun ga miyagun halittun da ke ciki ba, to shine samun nasararku. Amma tabbas da za ku ga balbalin bala'in da ke cikin wannan daji, to da da yawa daga cikinku ma sai sun yi fitsari a wandunansu, kuma da yawa daga cikinku sai sun mutu a tsaye. Danƙari. A sai dakaru fa suka fara zazzare idanu, ji suke kamar su sheƙa a guje. Sarki Ƙurungu ya ƙara kecewa dariya ya ce, sai ni Ƙurungu mugun kifi, ni kura mai cefanen almuru, ni biri da gatari kashe mai gona, kowa ya bi ni zai yi asara, ko bai yi ta dukiya ba zai ta ransa. Ya murtuƙe fuska ya ce, kowa ya shirya, yanzu zan nuna muku masifun da ke cikin wannan daji. Nan ne za ku tabbatar da cewa lallai wannan daji ya ci sunansa ihun ka banza. Sarki Ƙurungu ya rafka ihu ya dubi dakarunsa ya ce, kowa ya shirya, yanzun nan za ku yi tozali da masifar da ke wannan daji. Ya ɗauko wani farin dutse ya kama karanto wasu kalaman tsafi, take dutsen ya kama kauri ya kama canza kala, ya yi baƙi ya kore, ƙarshe dutsen ya koma jajawur kamar garwashin wuta. Kawai sai Sarki Ƙurungu ya cilla dutsen nan, take hasken dutsen ya gauraye ilahirin baƙin daji da haske danƙari. A sai ga wasu mugayen aljannu masu siffan ɓatoyi suna shawagi a cikin dajin. Sannan a ƙasan dajin wasu kafta-kaftan aljannu ne masu siffan dorinar ruwa, sai kai da kawowa suke yi a dajin kamar mahaukatan zakuna. Sai wannan dutsen da Sarki Ƙurungu ya jefa ya faɗo ƙasa, take hasken ya gushe, duhu ya mamaye dajin nan ho ho. Ai tuni wasu jaruman sun fashe da kuka, inda wasu sun jiƙe wandunansu da fitsari, wasu ko sai suka gyara tsayuwa suna jiran su ji umarni su faɗa dajin nan danƙari. Sarki Ƙurungu ya kwarara ihu ya fara magana yana cewa, ya ku mazajen fama, lallai ku sani maza suke maganin maza, tabbas karo da maza babu daɗi, amma tilas sai mun kara. Domin ku sani babu wata hanya da za mu bi mu wuce face ta wannan daji mai ɗauke da miyagun aljannu da hatsabiban halittu kala dubu, sannan kowace muguwar halitta da ke baƙin daji to yawanta ya kai miliyan 1. Ya ƙara kwarara ihu ya ce, kuma ku sani da za ka ce bari ka juya da baya ka koma inda ka fito, tabbas da sai ka gamu da balbalin bala'in da ko ni Sarki Ƙurungu ba zan iya tunkaranta ba. Ya ɗan yi shiru ya zuba ma dakarunsa ido game da yin nazarin fuskokinsu, sai ya ga alamar dakewa da turewa. Tabbas tsoro ya fita a ransu. A yanzu kawai ya bushe da dariya ya kama kirari yana cewa, maza maganin maza, wuya ba ta kisa, jiki ya iya zuciya ta daure. Ya kwarara ihu gami da ɗaga murya ya ce, ya ku tawagar hatsabibai, gamayyar mutum da aljan, dodanni da miyagun dabbobi, lallai za mu keta wannan daji, sannan zan jefa dutsen tsafi da zai haske mana wannan baƙin daji na tsawon sa'a ɗaya kacal. Don haka duk rintsi duk bala'i komai masifa ya zama dole kafin cikan sa'a ɗaya mu ƙetare wannan daji. Duk wani dagare mutum ko aljan, dodo ko dabba da ya bar sa'a guda ta cika yana cikin wannan daji bai kai iyakarsa ba ya ƙetare ba, to ya halaka. Domin wutar tsafi za ta mutu, kuma tabbas ko ni na sake wutar tsafin nan ta mutu ina cikin dajin, to har abada na halaka.
Sarki Ƙurungu ya tsawa, dakaru suka ƙame tare da girgiza makamansu, sai ya ciro farin dutse ya kama surƙulle tare da karanto karatun siddabaru. Take dutsen nan ya kama tururi ya kama sauya kala, take dutsen ya baƙi ya zama shuɗi ya koma jajir, sai ya kurara ihu ya jefa dutsen nan sama, take dutsen ya sama ya je ya tsaya a wannan tsinannen daji. Take dutsen ya haske dajin duhu baki ɗaya, komai na dajin ya bayyana. Kawai sai Sarki Ƙurungu ya ce, mazaje, mu afka dajin duhu, lallai wannan yaƙi ne daga ni sai ni sai ana babu taimako, kowa ya ceci rayuwarsa. Aka sa guda, tabbas duk wanda ya haura haka to mutuwa ta tabbata a kansa. Oho, ai dakaru mutum da aljan suka kurara ihu game da kururuwan mazaje suka afka cikin dajin nan danƙari. Ai nan aka yi alagarab, aka yi karan kwatsam, yaƙi ya sarƙe, aljannun dajin duhu suka afka ma dakarun Sarki Ƙurungu da masifa, inda su kuma suka tare su da balbalin bala'i. Nan fa aka fara cinikin rayuka, aka fara musayan dantse da dantse, ƙarfi da ƙarfe, ƙarfe da ƙarfe, kaifi da kaifi, tsini da tsini, tirkashi. A wannan yaƙi ne sarkin yaƙi Makau ya nuna tsananin jarumtarsa game da hatsabibancinsa, domin sai da ya zame ma halittun dajin nan annoban mutuwa, ya riƙa yi musu kisan gilla, kashe su yake tamkar ɓarnar iska, domin duk inda ya sa gaba sai dai ka rinƙa ganin zubar gawarwaki. Saboda haka sai dakaru suka riƙa bin bayansa suna ƙarasa wanda ya jiggata su. Zubbawo Azaba da aljani Murgui suka riƙe wasu dogayen masu suka riƙa soke maƙiya. Tabbas duk aljanun da suka soka take ke kamawa da wuta, inda da zau da dodannin nan shida suka afka mana aljannun dajin duhu da wani masifar yaƙi, da kumbunansu suka riƙa yaga aljannun nan gida biyu suna wartsawa. Tabbas ana bugi in buga a dajin duhu, inda dakarun Sarki Ƙurungu suka riƙa babbake maƙiya kamar karmami. Matsala ɗaya suke fuskanta a wannan gumurzu shine aljannu masu siffar ɓatoyi suke shawagi a sama suna watso wuta suna ƙone su kamar ƙwari. Hankalin Sarki Ƙurungu ya tashi ganin jama'ar suna galaba a ƙasa, amma ta sama aljannu masu siffar ɓatoyi na jiƙa musu aiki. Tabbas in bai yi wani abu ba to kuwa za a ƙarar da su. Ai sai kwalmar ihu game da kururuwa ya kama jiƙa yana batsewa ya fara sakin wasu sarƙaƙƙun kalamai na tsafi. Take Sarki Ƙurungu ya rikide ya zama wani ƙaton ɓatoyi ya kurara ihu game da girgiza. Sai wasu ɓatoyin sama da miliyan 1 suka fita a jikin Sarki Ƙurungu, take suka yi sama ho ho. Ai sai suka riƙa kakkaɓo aljannu masu siffar ɓatoyi ƙasa suna kuma ƙone wasu a sararin samaniya. Cikin lokaci ƙanƙani suka gama da su, a tare suka duro ƙasa ho ho. Ai a nan aljannun dajin duhu suka koka domin kisan kiyashin Sarki Ƙurungu jama'a da suke yi musu. Tuni da yawa daga cikin dakarun Sarki Ƙurungu suka kai iyakar dajin sun fice. Sa'a guda na cika wutar tsafi ta mutu, wani baƙin duhu ya gauraye dajin, wanda ya halaka ya halaka, mai tsawon kwana ya tsira. Ko da Ƙurungu ya ga jama'arsa ya ga cewa tabbas sun yi mugun raguwa domin da yawa sun halaka a wannan daji. Sai ya kwarara ihu ya kama sambatu ya ce, ƙarya ne, tabbas ɗan halak ake ma ya rama, ba mutum marar asali ba. Sarkin yaƙi Makau ya dubi Sarki Ƙurungu ya ce, ya shugabana, me kake shirin aikatawa ne? Ba dai za ka ce za ka koma cikin dajin nan ba? Ai sai Ƙurungu ya kece dariya ya dafa kafaɗar sarkin yaƙi Makau ya ce, ba zan koma cikin dajin nan ba, amma halittun dajin kaf ba za su ci gaba da rayuwa ba. Kawai sai ya kama karanto da lamasan tsafi game da surƙulle rina dajin da ‘'yar yatsansa. Take wani haske ya fita a hannunsa ya faɗa dajin danƙari. Ai sai dajin nan gabaki ɗaya ya kama da wuta ya ƙone ƙurmus. To jama'a, a nan za mu dakata a cikin karanto muku wannan ƙasaitaccen ƙayataccen littafi na Yaƙin Duniya. Littafi na bakwai na marubuci Ismail Abdullahi Abdullahi wanda kuke saurara daga bakin Shuraihu Usman Inkiya 99% a nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi. Sannan a yi mana sharing wannan bidiyo a group group na WhatsApp da kuma Facebook domin nuna goyon bayan ku a gare mu. Ta wannan hanyar ne kaɗai za ku iya taimakon mu mu kai ga ci.